الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan wuni na Asabat 19 kenan ga watan Ramadan. Yau an kai iyakar sha kenan ko? Allahu akbar. Allah ya sanya albarka. Wato hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da ɗaya kenan ga watan biyar shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin suratul Ra'ad a wannan majalisi da muke haɗuwa na kusa da Sabana Bank a birnin Sokoto domin karanta Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta. Allah ya muna muwafaka. Muna cikin suratul Ra'ad, mun kwana aya ta 10 ko 20 ne? 10 ne ko 20 fa? Aya ta 20 ba ɗaya kenan, za mu tashi ta 20 insha Allah. Amma muna ya ɗaukowa daga ta 19 ɗin nan. Allah afaman ya'lam.
أفمن يعلم
Am annama unzila.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Suwaye allazina
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Afaman ya'lamu, yanzu wanda yake sanin annama unzila ilayka min rabbikal haqq, cewa lalle abin da aka saukar maka daga Allah mahaliccinka, Qur'ani, gaskiya ne, kaman huwa a'ma, yana zama daidai kamar wanda yake makaho bai damu da shi ba? Ba su zama daidai. Innama yatadhakkaru ulul albab, sai dai kawai masu hankula su suke ganewa, suke tunawa. Masu hankulan nan su ne ya siffanta su allazina yufuna bi ahdillah, wa'anda suke cika alƙawullan Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka ɗauko tsakaninsu da shi. Wala yanquduna al-mithaq, kun ba sa walwale alƙawalin. Cewa suna cika alƙawali shi kansa ya wadatar a fahimci matsayinsu, amma sai Allah ya kawo akasin wannan kuma ya ce ba su da shi, shine walwale alƙawali. Idan aka ce mutum na cika alƙawali, a ya zama me? Bai walwalewa kenan, ya zama bai walwalewa ko? Sai ce waɗanda ke cika alƙawali kun ba sa walwale alƙawali. Kaga ƙarin ƙarfi ne, ƙarin ƙarfafawa ne aka yi. To alƙawalin me muke da shi tsakaninmu da Allah? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adam.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allahu akbar. Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawali daga ɗayan annabi Adam daga bayayyakinsu. Wato tun muna alamu zar muna nan Allah ya halicci bayi gaba ɗaya, musamman ɓangaren mu mutane Allah ya yi mu gaba ɗaya lokaci guda ya zube mu kamar kiyashi. Ga mu nan kamar ƙwarorin gero a ce ga su nan zube kahin a zuba su cikin bayan annabi Adam. Sai Allah ya bayyana gare mu gaba ɗaya ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne abin bautar ku ba? Ƙalu bala, muka ce duka Allah kai kaɗai ne abin bautan mu. Shahidina, mun shaida kai ne kawai abin bauta. Yanzu wannan an ɗauko alƙawali ko ba ɗauko ba? Sai ya ce an taqulu, kada ku zo ku ce yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, lalle mu mun kasance mun rabkana, Allah mun mance, wani abu ya ɗauke hankalinmu, dukiya ce koko wani abin da muke so ne koko wani abin shirka ne. Kada mu zo da wannan magana, mu sani cewa alƙawalin nan yana nan. Ko kuma mu zo mu ce a iyayenmu ne suka yi suka ɗora mu. Aw taqulu
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Ko kuma mutum ya ce to ai shi ba laifin shi ba ne, ya cimma uwaye shi ne suna shirka shi yasa ya shirka. Allah ya ce kakka ma zo mishi da wannan magana. Allah shi ya halicce ka da kai da iyayenka. In girma ne, girman Allah na gaban na iyayenka. To kakka ce iyayenka suke shirka shi yasa kai shirka. Alƙawali da kai da iyayen duk kun ɗauko alƙawalin ku guda, za ku bauta ma Allah shi kaɗai, ba za ku yi shirka ba. Muka ce eh mun yadda. To wannan alƙawalin Allah yana yaba ma mutanen da suka cika shi. Allazina yufuna bi ahdillah wala yanquduna al-mithaq, wanda suke cika alƙawalin Allah wanda ya ɗora musu na aqidar tauhidi, wanda ya ɗora musu na shari'a. Shi yasa ake cewa mutum mukallaf in ya balaga, ake ce mashi mukallaf, wato wanda aka kallafa ma, aka ɗora mashi ɗawainiya ta ibada Allah mahaliccinsa. To wannan alƙawali ne tsakaninmu da shi. Allah ya tabbatar da mu cikin masu cikawa. Sai Allah ya ce kuma
الذين يصلون إلى ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Har yau cikin siffofin waɗanda suka yarda da abin da Allah ya saukar, walladina yasiluna ma amara Allah, su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya umarni da a sadar. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suna jin tsoron Allah. Wannan jin tsoro na khashiya yana da ma'ana ta ganin girma, yana ɗauke da tsoro tare da ganin girma wanda ake tsoro. Saboda ganin girman shi sai a bar sabon shi. Shine mutum yana da alkhashiya. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من خشيته مشفقون.
Da wancan allazina ne go? Wannan na suratul mulk ne.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Kabir. Allahu akbar. Allah ya ce lalle wanda suke jin tsoron Allah, jin tsoro na ganin girman shi bil ghaib, alhali ba su gan shi ba, amma sun ga alamomin da sun yarda da akwai shi. Don haka suna ganin girman shi ko a ina suna tsoron shi, ba sa saba mashi. Don haka duk lokacin da wani aikin zunubi ya kama ka ko ya gitto maka, to sai ka tuna da girman Allah sai ka bari, to kana da hashiya kenan. An fahimta ko? Shi ne ya ce a waccan aya da Allah rama ya fara kawowa ta suratul anbiya, sai ce wahum Min khashyatihi mushfiqun. Su saboda tsoron shi da ganin girman shi suna takura. Suna takura da ganin girman shi sai hana su yin barna. To da yawa ko duka masu aikin barna da ake fama da shi yau don rashin ganin girman Allah ne. Wani kuɗi sun yi mai girma bisa ga Allah. Kuɗin nan ya yi ganin girman su. In ga magana Allah ga kuɗi, wallahi zai ajiye magana Allah ne ya bi ya shi kuɗi. Inda akwai khashiya ta gaskiya a cikin zukatan mutane, to mutum ma cin hanci ba zai karɓa ba, ba zai karɓi cin hanci ba. Saboda me? Saboda yana tuna girman Allah sai ya bari. Mutum yana ganin girman Allah, akwai khashiya a cikin zuciyarsa, bai yiwa ya ɗauki makami ya tunkari mutane babu ji babu gani ba gaira ba sabab, ya je ya kai musu hari, ya kashe na kashewa saboda kawai abin duniya. To amma da yake sun yi ganin girman kuɗi, sun yi ganin girman abin duniya, shi yasa mutane suke aikata wannan aiki. Don haka mu ci gaba da roƙon Allah da ya ba mu khashiya. Shi yasa wannan addu'a take da muhimmanci, wadda da wuya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ga wuri ya tashi bai yi ta ba. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min da'atika ma tuballighuna bihi jannatak. Kaga abin da aka buɗe addu'ar da shi, Allahumma aqsim lana, Allah ka raba muna, ka ba mu wani rabo, min khashyatika, na khashiya ɗinka, ganin girmanka wanda zai hana muna sabonka, ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wanda zaka shiga tsakaninmu da sabonka, ka ba mu rabon tsoron da ganin girmanka wanda za mu riƙa tunawa da shi mu shiga tsakanin ya shiga tsakaninmu da aikin sabo. Kaga kenan wannan hadisin da ya kawo mana wannan addu'a yana ƙara nuna cewa khashiya tana hana me? Tana hana sabo. Allah ya taimake mu. To wayannan su ne wayanda suke sada abin da Allah ya ce a sadar. Menene Allah ya ce a sadar? Zumunta. Zumunta Allah ya wajabta mana mu sadar da ita. A cikin hadisul qudusi Allah subhanahu wata'ala ya ce ma zumunta, wato ana rahman wa anti rahim, man wasalaki wasaltuhu wa man qada'aki qada'atu. Manzo Allah, Allah subhanahu wata'ala da ya saukar da zumunta a duniya ya ce mata ki je, ni ne ar-rahman, ke ke ar-rahim. Kaga sunan an sha tsago sunanta daga ar-rahman, mai tausayi mai jin kai. Kenan zumunta tana da alaka da jin kai da tausayi tsakanin dan uwa da dan uwa. To ya ce ki je duniya ki zauna, ni ne ar-rahman, ke ne ar-rahim, wanda duk ya sada ki zan sada ki da ar-rahama, rahaman nan tawa, wanda ko ya yanke ki zan yanke shi. Ba mamaki ka gama Allah ya tsine mutum yana yanke zumunta. In ka je suratu Muhammad Allah ya riga ya faɗi.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Ka je da wannan hadisi yayi munasaba da wannan aya, wanda ya sada ki Allah ya ce zan sada shi da me? Da rahama. To wanda aka tsine mawa an yanke shi daga me? Daga rahama. Saboda haka ya ce wanda ya sada ki in sada shi da rahamata, wanda ya yanke in yanke shi daga rahama. To dama shine ma'anar la'ana ai. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum, sai ce me? Ulaika allazina la'anahumullah.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce yanzu kuna fata in kuka juya baya ku je ku yi taɓarna a cikin ƙasa, ku ta yanke zumuntarku. Sai ce to wa'annan da ke yin haka nan su ne Allah ya la'ance su, wanda ku Allah ya la'ance shi ya yanke shi daga rahamar shi. Kaga yanke zumunta na da alaka da yanke mutum daga rahama. Don haka wallahi mu dage mu kula da zumuntanmu. Yau akwai hanyoyin sada zumunta masu sauƙi, Allah ya sauƙe su. Ga hanyoyi na midiya ɗin nan, wayan nan da ke hannunka, Ya kamata cikin babban aikin da za ta yi maka da amfanin za ta yi maka sada zumunci. Ba sai wanda kake samun wani abin duniya gare shi za ka kira ba, ba sai masoyiyarka za ka kira ba, ba sai masoyiyarki za ka kira ba. A'a, masoyinka na ɗan uwa na zumunta, dangin uwa, dangin uba, ka yi ƙoƙari ka tattara lambobinsu, ka riƙa sada zumunci da wayarka. Dan ba ka da lambar, za ka ba magana me, ba magana kira ɗin. To sai ka duba ka gani lambar ka cikin dangin uwa, dangin uba, su inna da baba da kawu da bafa, wa kake da lambar shi? To ka riƙa kiransu, za ka more ma kuɗinka, za ka shiga cikin wannan sifa: wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Wanda ke sada abin da Allah ya ce a sadar na zumunta, na alƙawali, na amana. To duka yana cikin abin da ake buƙata a sada. Amana, amana yau ta yi nisa. Amana tsakaninmu da Allah, amana tsakaninmu da bayan Allah, musamman wajen mu'amalar dukiya. Mutane da yawa ba sa cika amana. Hatta kai musamman mu yankin munan, Allah ya sauwaƙe, hatta kai masu kuɗi suna ta tunanin, suna ta jin tsoro wa za ka jawo ku kasuwanci da shi, saboda ƙarancin amana. Wanda duk aka kawo aka buɗe wani shago ko wata sana'a aka sa shi, kawai da shi da wasu masu bashi shawara za a yi ta zama da shi. Wallahi ka yi ta kanka, ka yi ƙoƙari ka samu naka, in ba haka ba kaza kaza. Shaidan ya zo ya tura shi, yan uwa su zo su tura shi, abokai su tura shi, sai ka ga ya mai da mai gidan ma bai san abin da yake yi ba. Sai ya mai da mai gidan ma ai ba shi ke da haƙƙi ba, shi ke da haƙƙi, tunda an ba shi amana, an ba shi wuƙa, an ba shi nama, zai ta ɗiba ya je yana gini wani wuri, wani yana sayan wani abin kiwo yana kaiwa ƙauye, in mutumin ƙauye ne yana da ƴan uwa can, ya yi ta wai yana ta tarawa, yana tarawa abin da ba na haƙƙin shi ba, abin da aka yanka mishi ba shi ya dame shi ba. Amana ta aiki ofis yau ta yi ina, ta yi nisa. Amana ta aikin nan na tsaro, duk me yake kawo mu cikin wannan bala'i duk shi ne. Kuma an mai da addinin baya ma, ba a son ma a yi amfani da shi. Wallahi yau sojojinmu da sauran jami'an tsaronmu, inda za a ce a riƙa zaunawa da su ana karanta musu maganar Alkur'ani, wallahi da an samu ci gaba. Amma an cire Ƙur'ani an aje, wai haka kawai albashi za a ba su, shine zai sa su cika alƙawari, shi zai sa su tsare amana. Ina inda duk an ka ce an bar Allah, to dole a shiga matsala. Saboda haka aiki kawai suna yi ne don duniya. To kuma tunda don duniya mutum ke yi, zai ibada ran shi a kashe? Eh, ba zai ibada ba, ba ikhlas. Saboda haka yana da cikin abin da Allah ke yabon masu cikawa, tsare amana. Amana aure, ka aure yar mutane, ka ce kwana biyu shikenan soyayyar farko ta kare, shikenan sai a biyo da cin amana juna. In ta ga ya aje wani abu ta ɗauke, kawai ƙoƙari take ita ma ta tara wani abu, shi ma haka. Saboda haka wannan ma wajibi ne mu kiyaye don mu samu shiga cikin wannan siffofi. Masu wannan siffofi alkawali na nan Allah ya ɗaukan musu. Allah ka taimake mu da shi. Wa yakhafuna su alhisab, kuma suna jin tsoron mugun hisabi. Menene mummunan hisabi? Ai mun karanta baya ko, ulaika allazina lahum su'ul hisab. Wayannan suna da mugun hisabi. Mugun hisabi shine abin mutum duk aikin da yayi sai an bincika a ranar tashin kiyama. Aiki ƙarami da babba sai an bincika, me dalilin ka da ka yi haka kaza, me dalili da ka kalli kaza, me dalili da ka faɗi kaza, me dalili da ka aikata kaza. To duk wanda aka yi ma wannan munakasha ta hisabi, to lalle sai ya shiga wuta. Allah shi kare mu. Don haka in kana son ka samu sauƙin hisabi, to sai ka tsare alƙawali, ka tsare amana, ka sada zumunta, ka riƙa ganin girman Allah, kana haƙura da duk wani aikin barna. Allah ka taimake mu. Sai Allah kuma ya kawo ci gaba, siffa ta gaba.
الذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Wallazina sabaru, kuma siffarsu ta gaba, wayanda suka yi haƙuri, wayannan da suka san Alƙur'ani gaskiya ne, yana daga cikin siffofinsu suna da haƙuri. Ibtigha a wajhi rabbihim, dan neman yardan Allah mahaliccinsu. To haƙurin ma kaga tun yanzu ya kasu kashi biyu a nan. Akwai haƙurin da mutum zai yi don Allah, akwai haƙurin da mutum zai yi don dole, ko saboda baya da zai yi, sai ce to shikenan, sai ya ce ya yi haƙuri. A'a, ko da an fi ƙarfinka ne za ka yi haƙuri, to ka sa niyyar ka yi haƙurin nan don ka samu yardan Allah. An fahimta ko? To balle ma in kana iya ramawa, to nan ne ma ya fi ƙarfi. Abin da aka yi maka na rashin mutunci, na rashin daɗi, na ɓacin rai, kana da ikon karama, ka ƙwato haƙƙinka ko ta halin ƙaƙa, amma sai ka yafe don ɗin neman yardan Allah. To irin wannan haƙurin masu shi su ake magana. Sabaru ibtigha a wajhi rabbihim, sun yi haƙuri wajen barin sabo. Ka san akwai ayyukan sabo masu daɗi ko? Akwai ayyukan sabo wanda ana jin daɗi gare su, kamar zina. Akwai 'yan mintuttuka da mutum zai yi ya ɗan ji daɗi. Mashayi ma shi ma yana ɗan morewa, ya yi rashin kunya shi ba tare da ya san ma ya yi ba. Kamar sata, in ya dace zai iya samu ya samu ya kuɓuta, ya je ya sheƙi ayarsa da abin da ya sato. To duka sai mutum ya haƙura ya ba su, yana iyawa amma sai ya bari. Kamar kun cin hanci da rashawa, ba akwai daɗi ba? Akwai daɗi ko babu? Akwai daɗi, don da mutum ya samu zai samu kuɗi ba da wahala ba ko? Ya je ya biya buƙatar shi, ya katon gida, ya katuwar mota, ya katuwar riga, ya yi abun kaza, a yi kaza na morewa. Ila ma a yi tabe shi ana mishi fadanci. Da yawa wanda ake tabe ana musu fadanci, kuɗin cin hanci ne. Haka ne ko ba haka ba? Ba akwai daɗi ba? To mutum sai haƙura ya bari don Allah, ya haƙura ya ƙi cin hancin don Allah, ya haƙura da abin da ke haƙƙin shi. Ga banza na amma ya banta abin da ake kallo banza, wallahi ba banza ba ce, amma muna kiran shi da sunan banza ko? To kai ne banza in ka ci. Amma mutum ya haƙura, wannan haƙurin yana da sauƙi? Eh, yana da wahala, yana da wahala, musamman in mutum ya samu dama. A ce mutum gwamna ne kuma bai cin hanci, a ce ɗan majalisa ne kuma bai karɓar cin hanci, a ce babban ɗan sanda ne bai karɓar cin hanci, a ce babban soja ne amma bai karɓar cin hanci, ya tsaya ga haƙƙin shi. Mutum babban mutum ne ko babban malami ne ko babban ɗan kasuwa ne, duk ta ko'ina cin hanci na shigowa, sai mutum ya haƙura don Allah ya bari, ya haƙura da abin da yake haƙƙin shi. To yana da wannan kujera, Allah ya zaɓe shi. Allah ka taimake mu da haka. Mutum ya yi haƙuri wurin bin Allah. Kun ga kiyaye sallolin nan na farilla, kiyaye aƙida ba shirka, kiyaye mu'amala ba zalunci, shi ma sai a yi me? Sai a yi haƙuri. Mutum ya yi shi kuma don neman yarda Allah. Yau yana da wannan alƙawali da muke za mu zo mu kai gare shi. Sabaru ibtigha a wajhi rabbihim wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah. Duk yana daga cikin dai siffar su, tsaye da sallah, karatun sallah a karance ta, a san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, a yi sallah haka nan cikin lokaci bisa ga ilimi, ana khushu'i in an shiga sallah, a aji tunanin komai sai na Allah, shine al-khushu'. To wannan ma yana daga cikin siffar wa'annan da suka san Qur'ani gaskiya ne. Wa anfaqu mimma razaqnahum, ga wani abu kuma suka yi sadaka, ba su da ruwa. Yana daga cikin siffar su rashin ruwa. Ruwan nan akwai babba, ita ma akwai me, akwai karama. Ruwan nan akwai babba, akwai karama. Babba ita ce hidda zakka, rashin hidda zakka. Allah ya hore mutum dukiyar da ta isa hidda zakka, Ta kuɗi ko kayan gona ko dabbobi ko ta zinari da azurfa. Ya zan ta kai zakka, to sai mutum ya dage ya fitar da zakkan ya ba da haƙƙin Allah kuma inda Allah ya ce. Kuma ya kawo ma marayu ko? Ya kawo ma marayu suna cikin wanda Allah ya ce a ba, kuma gashi nan lokaci. Mutum ya bayar wurin da zai ƙarfafa wasu waɗanda ba su da shi su rage raɗaɗin talauci. Domin ba da zakka yana daga cikin hanyoyin da musulunci ya kawo wanda za a rage raɗaɗin talauci, na yaƙi da talauci. Inda Allah ya sa masu hali mawadatan suna yadda zakka yadda Allah ya ce, da an ji sauƙin matsalolin da ake ciki na rashi da wasu ke fama da shi. Sannan akwai ƙaramar rowa, ita ce abin da bai wajaba ba sai zan shi ma kana yi. Bayan ka hidda zakka, to za ka yi riƙa ganin maƙwabta masu buƙata kana taimaka musu. Za ka ga danginka mabukata kana taimaka musu. Za ka ga abokanka masu buƙata kana taimaka musu. Ko kan hanya kana tafiya za ka ga wani mabukaci ka taimaka mashi. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran, a ɓoye, wa alaniyatan, da bayyane. Ita sadaka ɓoye tana da muhimmanci, ita ma ta bayyane tana da muhimmanci. Don haka Allah ya riga ya yabi kowa, ya ce a cikin suratul baqara: in tubdu sadaqati fa ni'ma hi.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
Kaga Allah ya ce in tubdu sadaqati, in kun bayyana sadaka, fa ni'ma hi, ma dalla da ita. Sadaka bayyane aka gane kowa ya ji ka ba da kaza, ka ba da turmi kaza, ka ba da kuɗi kaza wurin alheri kaza, ma dalla da wannan in dai kayi don Allah. Ai ko a bayyane ana yi don Allah, ko a bayyane bai hana ya zan kayi don Allah, illa wahala ke gare shi. Amma ka sanya kayi ne don Allah, don neman yardan Allah, ba don a yaba ka ko a daga sunanka ba. A bayyana ba laihi ba ne. Allah ya ce fa ni'im ma hi, ma dalla da shi wannan sadaka. Wa in tukhfuha, in ko kun ɓoye sadakan nan, wato tuhal fuqara, kuka ba talakawa, tsakaninka da wanda ka ba kawai sai Allah. Sai ce fa huwa khairul lakum, ya hi muku. Ba dan komai ba, dan ita ta bayyane yin ta don Allah ke da wahala. Shaidan na da yana kawo hari sosai wurin nan. Amma ta ɓoye tana da sauƙin kauce mariya da neman a sani. Amma dai duk da kai Allah ya ce ya madalla da ita. Wai kafira ankum min sayyi'atikum, kuma zai goge muku zunubanku. Ashe sadaka ko ta bayyane ko ta ɓoye tana sa a goge zunubi. Sadaka na sa a kankare zunubi. Saboda kuma zunuban muna nan cikin su ai kullum, ko ba haka ba? To saboda haka tana da muhimmanci. Muhimmancin sadaka a bayyane, malamai suka ce in ka duba tafsir Ibn Kasir a can waccan aya ta Bakara da muka karanta, za ka ga bayanin da ya yi sosai a cikinta. Yake cewa muhimmancin sadaka a bayyane, za ka iya samu wani ya koyi da kai. Ya ji wani ya ba da kaza, shi ma sai ya zo ya ƙoƙari, sai ga kila ma ai bai kai shi karhi ba, sai ya zo shi ma ya ƙara. Kaga sanadinka wani shi ma ya zo ya yi. Sannan kuma za ka samu addu'ar jama'a, domin mutane da suka sani su za su san kayi, su yi maka addu'a, Allah ya ƙara albarka, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya yi kaza. Amma in kai da kai sai kai sai wanda ka ba, mutane ba su sani ba balle har su yi maka addu'a. Kaga na cikin fa'idojinta a bayyane. Ita ko ta asirci fa'idar ta kamar yadda na faɗi ne, ita fa'idar ta za ta taimaka maka ka yi tsintsan saboda Allah, kuma ka zauna lafiya da shaidan bai ga wurin kama ka ba. Sai dai in ya matsa ma ya matsa maka ce ai ko abin da kuka gani ga wani ni na bashi, ya yi maka mugun ɓanna kenan. To in ka baya ka kama bakinka. Dan sadaka in baka yi hankali ba sai ka gama ka zo ka bata abinka da kanka. Mutum yana bata sadakar shi. Allah kuma ya faɗa mana hayo cikin Bakara: ya ayyuhal ladzina amanu la tubdilu sadaqatakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله.
Allah ya ce kada ku bata sadakar ku bil manni wal aza, Da gori da cutarwa. Wallata guda ya rusa ta. Masallacin nan ni na gina musu shi, wallahi ko sisin kowa ba a sa ba. Amma wai yanzu wai na zo na kawo neman alharma ga ɗan takara na, sun ƙi zaɓen shi. A sha. To inda ƙila kuma ya ce ka gaya ma kowa, daga ji an zo an ce wani ya ɗauki nauyin abuka, wani ya ɗauki nauyin wani bawan Allah, wani bawan Allah, amma ya ce ka a gaya ma kowa, da sai ya zo can kuma daga baya ya ɓaro ta. To in dai ba haka kai ba, to ta fi sauƙin ta tsaya don Allah. Don shi Allah bai buƙatar abin da ka yi don shi wani ya samu rabo ciki. In dai ibada ce tashi, to ka tsaya shi kawwa, to shi kawwa ka bari zai biya ka. Allah ya tsare muna. Saboda haka sadaka tana da matuƙar muhimmanci, kuma sadaka kowa na da abin sadaka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa na da abin sadaka. Kada ka ce sai masu kuɗi ake magana ko sai masu mulki, a'a, kowa na da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa na da shi. Sai aka ce to in mutum bai da kuɗi fa? Ya ce je daji ya saro icce ya saida ya yi sadaka. Ko ba ka da lahiya? Sai ce to manzo Allah, in mutum bai da lahiya fa, bai da lahiyar da zai je yi? Sai ce to ya umarni da alheri ya kuma hana mugun aiki. In ka ga wani abun alheri, ka jawo mai wanda ke iyawa, ka ce ka kwadaitar da mutane a yi. Ko masallaci a ka tashi ka yi nasiha, ko cikin gidanku ma ka yi nasiha, ka kwadaitar da mutane na gidanku a yi alheri. A tashi, a tashi, lokacin sallah ya yi. Ai shi ma sadaka ne. Wani ya aka yi baka yi sallah ba? An dawo masallaci, kaga kaninka ko ƙanwarka ko mahaifiya ko yar uwar zamanta ba a yi sallah ba. Wance mama an yi sallah ba, ku tashi ku yi sallah. Ai kaga ka hana mugun abu ko? To shi ma sadaka ne. Sai ce to manzo Allah, in mutum bai da ilimin da zai iya magana fa? Sai ce to in ka ga mutum zai ɗauki kaya, ka tallaba mishi ya aza ga kan shi ko ga abin hawan shi, ko kuma ka kama mishi ya sauke. Kaga wani dattijon anguwarku ya ɗauko kaya, ka kama mishi kai mishi gida, ko wata dattijon ya kama mashi. Kaga wani ya yi bari, ka kama mishi a kwashi. Duk kayi sadaka. Ce to manzo Allah, mutum bai da ƙarfi ba? Wai suna wani gari Rakwahe. Sai ce to ka kame daga cuta wa mutane, ka daina cuta wa mutane, shi ma sadaka ne. Ya zan baka cuta ma kowa, baka zagin kowa, baka gulma kowa, baka kulla ma kowa sheri. To ya dada na kai ƙarshen shi, dole yayi muɗa, yayi shiru. To in ka ce ai baka iya barin sheri da to kenan da dama duk wa'ancan ka kauce ne. Kenan jama'a, kowa na da abin sadaka ko bai da shi? Kowa na da shi. Ashe kenan har da mai aikin kwadugo na ƙarfi, shi ma ana buƙatar yayi sadaka. Kar ka zama kawai duk abin da ka samu sai dai ka canye, kai kashi, kai fitsari, ba ka san sadaka ba. Sadaka tana da matuƙar muhimmanci, har za ta saka cikin wayan ga bayan Allah da ake magana, wa anfaqu mimma razaqnahum. Ko nawa ka samu ba Allah ya baka ba, to ka ba da. Saboda haka sai ka samu shiga. Wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan mutum ya yi musu bakan magana, sai su ce yi haƙuri. Wannan yana daga cikin siffar wayannan bayan Allah da suka san Qur'ani gaskiya ne. Wannan ma kaga wani babban abu ne. Ula'ika lahum uqubad dar. Allahu akbar. Kun ji ko? Wayannan duka masu wayancan abubuwa suke da aljanna, su ne yan aljanna. Ƙarshe abin da Allah ya ba su kenan. Da jama'a, muna son aljanna? Muna so? To ga aiki na mu yadda da Ƙur'ani, mu sada zumunta, mu cika alƙawalinmu tsakaninmu da Allah, sannan kuma mu zan muna ganin girman Allah ya hana muna sabo, mu riƙa haƙuri don neman yarda Allah, mu tsaye da sallah, mu kiyaye, mu riya sadaka da gwargwadon abin da Allah ya ba mu. In an cuta muna, mu mai da alheri. Wanda ya muna rowa, sai mu kyautata mashi. Ka je neman bashi ya hana ka, sai gashi ta koro shi ya zo nema bashi. To ka ji siffan yan aljanna. To ina ya aljanna take?
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم أزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Suna ce musu
سلام عليكم.
Bima sabartum. Salamun alaikum bima sabartum.
سلام عليكم بما صبرتم ونعم عقبى الدار.
Allah ya ce jannatu adanin uqubar dar da aka ce suna da gidan ƙarshe mai kyau, sai ya ce ita ce jannatu adanin badalin min uqubar dar, ita ce aljannar zama. Allah ya kira ta aljannar zama dan an ka shige ta ba a sake hita a shiga wata matsala, kuma cikinta komai akwai. Akwai tashar jirgin sama naka kai kadai, jirgin sama, jirgin sama. Akwai tashar mota duk naka ne kai kadai. Irin mota aljanna ba wannan mai hayaki ba, ba mai shan mai ba, ba mai neman sai an bata tabaka ba, a'a, kawai da suna Allah take tashi, da suna Allah take tsayawa, ba sai ka yi take-take ba, ba faci, ba bakanikin da zai gyara, lahiya lau kuma har abada. Allahu akbar. Yadkhulunaha, za su shige ta, wa man salaha, da wanda suka gyara aiki, min aba'ihim, na uwayensu. To nan ma yana nuna me cewa 'ya'yan ne kenan suka fara shiga a nan ko? Kaga 'ya'yan ne gaba kenan suke ciki, sai iyaye su biyo baya. To ana cin albarkar 'ya'ya aljanna a nan duniya, amma fa sai an yi tarayya wurin aikin alherin. Shi yasa ya ce wa man salaha min aba'ihim, da wanda suka gyara aiki daga cikin iyayensu za su haɗu. Allahu akbar. Ga uba, ga uwa, ga 'ya'ya, an tunkari aljanna za a je wannan gida. Alhamdulillah, duka sun ittifaqi aqidar su lahiya lau, ba shirka. Duka gidan sun ittifaqi ibadar su irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka koya suke yi. Duka sun ittifaqi mu'amalar su sun kashe zalunci, gidansu ba zalunci, in an kuskure ana tuba. To za su shiga aljanna tare. Kuma idan aka je aljanna wani na iya samun promotion sanadin wani. Kamar nan da aka sa 'ya'yan gaba, idan ɗa yana gida na 50, aljanna hawa nawa ne? 100. Hawa nawa ne? Hawa 100 ne. Idan uba na gida na 50, ɗan shi na gida na 80 ko 90 ko 100, Allah na iya ce mai tashi cin mashi. Shi da Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
To kaga a wannan aya idan ɗan na can, uban na iya cin mashi. Idan kuma uban ke can, ɗan na ƙasa, Allah na iya mai alfarma ya cimma baban shi. Shine waccan aya da malai karanto yanzu. Wallazina amanu, wanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum, sai zuri'a su suka bi su bi imanin da imani. Kaga cewa ke gaba? Uwaye ke gaba, sai 'ya'ya suka biyo su baya da alheri. Alhaqana bihim dhurriyyatuhum, sai mu riskar da zuri'ar tasu su bi su. Wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba mu rage musu komai na aikin su ba. Ba za a ce to kai baba tunda ka kai gida na 80, ɗanka kuma na gida na 20, to dawo na 50, shi ko ya zo na 50 ku haɗu. A'a, ba a rage ma wancan na gaba komai, yana can ƙolin inda yake, sai a tallaba mai ɗan shi a kai shi zuri'a shi. In kuma ɗan ne yake can, sai a tallabo uban a kai shi. Shine wannan ke ta jannatu adanin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim, da matayensu. Su ma matan tsakanin juna za a iya samu. Ha to ai dama ɗan aljanna in matar ta shiga aljanna ina za su haɗu? Ba gida guda ba ne. To amma kila wani ya yi wani ne aiki, wani ya yi wani ƙarfin imani, wani ya fi wani ƙarfin ibada, wani ya fi wani tsari gaskiya. Da yawa muna ganin hadisai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi dare yana qiyamul laili, ummuna Aisha tana kwance ko har ya zo sujada ta jaye kafa, In ya ɗago kuma ta miƙe kafa. Ashe kaga ai ba ma sai an tambaya ba, da shi da ita wa fi ibada? Kaga ya fi ta ibada, amma kuma za ta haɗu da shi. An ci alfarmar juna ko ba a ci ba? Akwai hadisi ingantacce, ranar tashin kiyama wani mahaifi ko mahaifiya zai zo ya ga ladar da aka tara mishi, kuma shi bai san ya aikin ba. Sai zai yana mamaki, ya Allah, ina ne wannan aiki? Wannan ban san na yi shi ba. Sai a ce ɗanka ne da yake maka addu'a, wala duka salih, addu'a ɗanka ne na ƙwarai ko ɗiyarka ta ƙwarai da ke maka addu'a, shi ya tara maka wannan guzurin, ba aikinka ba ne. Saboda haka ashe zuri'a tana da fa'ida, amma ka ɗora su kan hanya ka gani, ka ga amfanin haihuwa. Duk abin da ka samu nan gare su mai ba wato ƙarami ne bisa ga abin da za ka samu na albarkar su a can ranar tashin kiyama. Don haka mu yi ƙoƙari a ce tsakaninmu da zuri'a mu yi haɗin kai, mu yi anko na ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala, mu yi ƙoƙari mu ga muna taimakon juna, muna ta'awun alal birri wat taqwa. Kada mu taimaki juna a wurin aikin sabo. Mutum dan shi ya ɓaro ɓanna ya kuma ya kare, ya ce wai ya ɗaure mai gindi, shi ɗan shi bai shiga gidan yari, ai shi ɗan shi ba a ɗaure shi, ɗan shi bai shiga, bai kwana police station, kuma ɗan shi ya yi ɓarna, wai ba za a hukunta shi ba saboda shi wane ne. Nan kan kun yi ta'awunu alal ismi wal udwan. Don haka cikin wuta ma ana haɗuwa, wuta ma ana haɗuwa. Aka ce albarkar juna a cikin aljanna, to can ma in kun taimaki juna ga barna, za ku je can cikin wuta ku la'anci junanku. Don haka ɗanka ka jawo shi ga alheri, ka hana shi sharri. Mahaifinka ka jawo shi ga alheri, ka hana shi sharri, don kuna son ku samu wannan taimakon juna a cikin aljanna. Jannatu adanin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, da zuri'arsu. Da kuma abin ya dawo ga zuri'arsu, domin shi wanda ke da uwaye da suka ci albarka, shi ma yana haihuwa ko in Allah ya bashi, kaga zuri'a shi za ta taso. Don haka wani zai amfanu da sama da ƙasa. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, kun mala'iku na shigo musu aljanna ta kowace ƙofa, suna cewa salamun alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. La yasma'una fiha lagawan wala ta'thima.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما
Salama. Ba su jin wata magana banza aljanna. Aljanna babu magana bacin rai, sai dai salamun salam, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Aminci Allah ya tabbata gare ka, aminci Allah ya tabbata gare ka. Ai ya tabbata inda ana aljanna, shine za su riƙa ji. Haƙuri da kiɗa, kiɗa ta ɗija yau yana daga cikin abin da ke taɓa mutane. Wani ya haƙura da abubuwa da yawa na barna, amma shan kiɗa da waƙe-waƙen nan na banza ba kowa ya iya haƙuri ba. Ai akwai daɗi kiɗa ko? Har dai na Indiya ko? Da na 'yan Kanawa da 'yan Sakkwatawa ko babu su a nan? Eh?
Ruwan dare.
Eh, 'yan fina-finai. Akwai 'yan Sakkwato ko? Akwai 'yan Kanawa, akwai 'yan Neja, akwai 'yan Zamfara, akwai 'yan Jos, akwai 'yan Gashogo.
Akwai.
Ga sunan da yawa, kamar da sakatare ce sun zo ruwan dare. Abin akwai daɗi, amma in ka bi shi akwai matsala. To ka haƙura don Allah don ka shiga wannan wurin. Wallahi akwai kiɗa aljanna. Kiɗa kamar ganyen itace ne kawai suka juya suka juya, in ka ji wani kiɗa baka taɓa ji irin shi ba. In ka ji wata waƙa, 'yan matan nan suka rangada maka waƙa, kai ya tabbata wa'annan hurun ain, hurun ain.
Allah shiga ta
Ka yi haƙuri ka je, mu bari har mu je can. Mu haƙura ya sha Allah da wannan, Allah taimake mu. To mu je can akwai shi. Duk wani abu da kake jin daɗi Allah ya hana, in ka haƙura to za a baka uban uban shi ne a can.
Allah shiga.
Allah taimake mu. Salamun alaikum, sai a ce amincin Allah ya tabbata gare ku bi ma sabartum. Kaji saboda haƙurin nan da kuka yi, sai a yi haƙuri fa, kuma haƙurin na ɗan lokaci ne.
In baka yi haƙurin ba don Allah, za ka kai lokacin da baka ma jin daɗin abu, ko don abun yi ya ƙare, don wani zunubin sai da kuɗi, to sai kuɗi su ƙare, ko kuma tsufa ya kama mutum ya zama yanzu wani tsoho da ya daɗe yana shan kiɗa, in ka kawo mai kiɗa me zai ce maka? Ai wannan na yara ne, kuma ƙila ba tuba ya yi ba, ya kai lokacin da bai jin daɗin shi. Inda wata budurwa za ta zo ta ɗan makale mai a yi zina ta ɗija, ba abin da zai iya yi. To ashe ya kamata ka haƙura sadda kake son abu, kake iya yin shi, kake da halin yin shi, sai ka bari ibtiga a wajhillah, dan neman yardan Allah. To kai ko ka jira, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, ma dalla da wannan ƙarshen gida na aljanna. Allah ka azurta mu da shi. Na'am.
الذين ينقضون
Wallazina ba
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Wani malami Abu Sa'ud ya ce cewar da Allah ya yi game da 'ya'ya da iyaye wanda suka gyara, ya ce ƙaidi ne wanda ya hidda wanda ke zuwa kawai ya dogara da cewa wai shi zai ci albarka uwaye, shi bai komi ba, bai bi Allah ba, yana jiran ya ci albarka shehu. Akwai su ko masu neman su ci albarka shehu, ai su jikokin shehu ne, ai su yan wuri kaza ne, ai su mabiya shehu wani ne. Babu wani magana, komi abin da babanka ke yi sai ka yi naka. An fahimta ko? Aljanna kowa zai yi menene, kowa zai nemi makan shi ne. To amma in kuka haɗu to shine sai ku taimaki juna. Allah ya ce wallazina yanquduna ahadallah, sai aka juya akasin wa'ancan wayanda su kuma suke warware alƙawalin Allah na aqida, na ibada, na mu'amala, ba sa cikawa. Min ba'di misaqihi, bayan ƙulla shi yayi ƙarfi tuntune. Wa yaqda'una, kuma suna yanke ma amara Allah bihi an yusala, abinda Allah ya umarni da shi da asadar da shi, zumunta, amana, alƙawali, gaskiya, suka yayyanke, suka rayu yadda suka ga dama. Wa yufsiduna fil ard, kuma suna barna a cikin ƙasa. Su ne zina, su ne shan giya, su ne luwaɗi, su ne maɗigo, su ne fashi da makami, su ne kidnapping, su ne cin hanci da rashawa, su ne duk wani shari ana yi da su. Wayannan Allah ya ce ula'ika lahumul la'ana, wayannan suna da la'ana Allah, tsinuwar Allah. Ga tsafi can, yau wasu sun koma tsafe-tsafe wai don su kare kansu daga yan kidnapping, yan bindiga, yan ta'adda, sai su koma tsafi kuma. Subhanallah, wallahi ba sai an yi tsafi za a iya yaƙi da wayannan yan ta'adda ba, ba sai an yi tsafi ba. An yaƙi da wanda suka fi su an ci nasara, ba da tsafi ba. Ai yaƙi da su jihadi ne, yaƙi da su in kan mutu shahada ce, sai aljanna. To me kake gudu? Ka ce wai sai ka yi shirka, sai ka yi tsafi. Akwai wanda suka ce ma wallahi da suna cikin shirinsu, yan izala suka zo su kwance musu shiri. To yanzu ai ga irinta, ai ga ranar maza, ranar tauri, ranar maganin bindiga, ranar kaza, ranar kauda bara, ranar kauda kaza, kauda kaza. Yanzu duk mun sallace, wai wani sun sallace saboda izala. To yanzu gashi matsala ta dawo, babu komi. Ayya, kai kace ba komi, mu kan wallahi akwai komi, akwai kowa. Wa mai tawakkal ala Allah
ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره.
Wanda da ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. To kai kuma kana ganin bai ishe ka ba, sai ka yi shirka. Ba buƙatar shirka, abinda ake buƙatar ikhlasi da tsayawa da gaskiya. Mutane a yi musu caji da ayoyin Ƙur'ani da hadisai, a ba su kayan aiki su fuskanci wannan makiya. Mutum ya san in ya mutu sai aljanna. To me kake yi da gona? Me za ka yi da wannan matan? Me za ka yi da wannan yaran? Allah ya baka aljanna, komi ka samu. Kuma wallahi Allah zai riƙe maka zuri'arka, Allah zai taimaki baya gare ka, ba za ta walakanta ba. Tunda ka je don kare dukiya, Don kare al'ummarka, don kare iyalinka. Duk wanda ya mutu akan haka, manzo Allah ya ce ya shahada. Man mata duna dinihi fa huwa shahid, wa man mata duna malihi fa huwa shahid, wa man mata duna ahlihi fa huwa shahid. Duk wanda ya mutu wurin kare addinin shi ya shahada, wanda ya mutu wurin kare iyalin shi ya shahada, wanda ya mutu wurin kare dukiyarsa ya yi shahada. Barawon ma aka ce in ya zo ya ce ko rai ko dukiyarka, manzo Allah me ce ka ce? Ka ce dukiyarka. Ya ce to in ya kashe ni wa? Ya ce ka shiga aljanna. In na kashe shi fa, ya ce shi ko dan wuta ne. To ashe in ka san wannan baka buƙatar tsafi. In ko ka yi tsafi ka je bai hana a kashe ka, ka mutu mushriki. In kuma ka kashe ka zo kana kurin tsahin ka ne, baka dogara ga Allah ba. Ka kama yabon tsahi, baka yabon Allah tunda baka dogara gare shi ba. Saboda haka mu dogara ga Allah, mu tsaya mu yi wannan abu. In ya kama sai mu mun yi da kanmu, to wallahi a hito a yi shi. Allah ya taimake mu. Ula'ika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dar. Wanda suke wannan kauce ma hanyar Allah, saba alƙawali, walwala alƙawalin Allah, da yanke zumunta da sauran amanoni da alƙawulla, Allah ya ce suna da la'ana, suna da mugun gida. Allah ka raba mu da shi, Allah ka kare mu daga wannan mugun gida. To saboda haka wannan sun kaga an ba da zaɓi, ga wancan ga wannan, wanne ya kamata mu zaɓa? Uqubar dar ko su uddar? A su uqubar dar muke fata, Allah ka ba mu. Barakallahu li wa lakum, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.